Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina mai mana takaici, ina mai mana jajen abin nan da ya faru dukkan musulman duk duniya. Ina mai mana wannan ta'aziyya, ko in ce jajen abin da ya same mu. Wata zindiƙiya kafira, ita a ba ta ma da addini, don duk mai addini ban yadda cewa zai rena addinin wasu ba ko ya zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad, wanda muke tunƙaho da shi, wanda ba abin da ya kai mana shi duk duniya. Dan ba Kiristan ba ce, Kiristan ba zai fito ya wannan abun ba saboda suna da addinin su. Duk mai addini ba zai su zagi addinin wani ba. Kuma mutanen Sokoto sun min daidai abin da suka yi, sun min daidai. Allah ya ƙara mana son Annabi. Ubangiji kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi jinin mu fansa ne ga Annabi Muhammadu. Jinin musulmai fansa ne, jini na fansa ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ya taɓa martaban Annabi, ya taɓa mutuncin Annabi, sai mun kashe shi wallahi. Kuma ina kira ga gwamnatin Sokoto a sake mana yan uwa da aka kama su, ai gaggawan sake mana su saboda ba abin da suka yi. Wan nafsi bin nafsi, Allah ne ya faɗa. Wanda ya kashe a kashe shi. Idan ka aikata laifi, a yi maka daidai hukuncin abin da ka aikata. Da haka ake yi, da ba mu zo irin wannan matsaltsalolin da yake faruwa ba. A nan aka kama mutane, mota guda aka yanka, aka musu kisan gilla, aka kashe su. Baka fito kayi Allah wadai ba, ba wanda ya magana akai, shiru kake ji yanda ka san an kashe kiyashi. Ran zindiƙiya ɗaya wacce ta zagi Annabi Muhammadu, saboda ma maimaita sabo sabo ne a nawa tunanin. Sannan wai a kama mana su yan uwa, a ce wai a kashe su, abin da wanda suka kashe a kashe su. Ta zagi Annabi, ko yanzu wani ya zagi Annabi, wa billahi azim sai mun kashe shi. Wallahi jini na fansa ne ga Annabi Muhammadu. Wallahi babu bai taba Annabi mu bashi. Don haka a gaggauta sake mana yan uwa da aka kama, a gaggauta sake mana su saboda ba abin da suka yi. In ana son zaman lafiya, sake mana su. Don an kashe wata zindiƙiya kafira, dan ba Kiristan ba ce, duk wanda ya san martaban addininsa wallahi ba zai zagi addinin wani ba. Don haka a gaggauta kashe, a gaggauta sake mana yan uwa. Kuma da haka ake yi, da ba a je wannan mawar da abubuwan da yake faruwa ba. Yau ina wanda ya kashe Hanifa? Ƙarshen ta ce aka yi bashi da hankali, tsaban an rena mana wayo. Wallahi azim duk wanda ya zagi Annabi ku kashe shi, babu ba wani hukuma da za a kai, saboda ba a mana adalci. Daga ƙarshe ko a ce mutum mahaukaci ne, ko kuma ka ji an sake shi, ko me da ana yin duk mai laifi ana mishi hukunci da daidai abin da aka aikata. Wallahi azim criminal da muke da su a yanzu wallahi da sun ragu, saboda in dan an kama ka a prison, an kai ka prison, an sake ka, me aka yi?